Ya kuma jikan waɗanda muka rasa na mamata, dan a sati biyun nan da ya wuce an ragargaza mutuwa tun ana lissafa, amma har ya zama tana cewa kaga mun kasa. Ko ajiyan nan akwai wani dan uwa haka ana ce masa Malam Suyuti mai shayi, yana ma da nasaba ta jini da Malam Yakubu, baban matar wani dan uwa ana ce masa Malam Bishir MB, shi ma jiya ya rasu. Kuma gashi jiya Malam Muhammad mai nama shi ma ya rasu, dan bayan nan bai fi wata ko uku ne ba, ka kanansa Malam Abubakar ɗin nan, to shi ma yayan nasa yanzu jiya ya rasu, Malam Muhammad mai nama. Kuma sannan gashi yanzu mahaifin Malam Sadi farin dattijo, shi ma ɗazun nan ma aka dawo daga jana'iza. Shi yasa ma mafi yawa nan gun za ga wasu duk ba a zazzo ba. An lura rana ya tau daidai. Yanzu kuma da sassafe aka bugo min waya cewa akwai yayanmu Malam Bashir Salisu Ruwan Tsana, wanda na zauna a hannunsa daidai gwargwado. A kasariyar abin da kuke ji na abin da muka wafta na abin da ya shafi ɓangaren tajawidi da ƙira'at, duk kaso mafi tsoka daga gare shi ne. Kai ta hanyarsa ne ma na fara karatu da tajawidi, domin lokacin da na kammala karatu na ina fage ne da muka haɗu da shi ya ce eh ce eh ga ce to akwai buƙatar ka dawo nan. An lura to farkon fahimtar haka lokacin nan ma Malam Ibrahim Yawale shine wakilin halkan mu a fage, ya ce to akwai buƙatar ka dawo nan. To shine sai na ce to shikenan. Sai na kuma gaya malamin mu nace da yake yayana ne, ko in ce babana ne, tunda shi Sheikh Malam Salisu Ruwan Tsa ya yi karatu hannun kakanmu mahaifin babanmu. Da ya kammala karatunsa ya kai yadda ake so, ya yaba. Ka san malami in ya yaba da karatunka ko ka gani zai so a ce kun haɗa jini. To sai ya ɗauki yayar babanmu sai ya baiwa shi Sheikh Malam Salihu Ruwan Tsa radiyallahu anhu. To ita kuma ita ce ta haifi Sheikh Bashir Salisu Ruwan Tsa wanda ya rasu jiya. Ka gani ko babanmu ɗin rana ta yau kenan ce shi mahaifinmu shine ƙolo na farko a wajen Sheikh Salisu Ruwan Tsa. Da ya kammala za a sake shi, an yaye shi zai tafi, sai aka bashi yar babanmu, kuma aka ɗauki babanmu yana ƙaramin yaro aka danka masa shine ƙolansa na farko, ya rinƙa muku aike kuma ana koya masa abin da aka iya na karatu. Kaga in baka yarda da mutum ba za ka bashi ɗanka ya karantar da shi. To haka nan shi ma kuma yaya Bashir Allah ya taimaka, mutum ne da ya zama mutafannini. Dan ni na san wani ɓangaren a funud ɗinsa da na sani wanda Allah ya taimake ni muka yi ittila'i, za mu iya kama karatu a waje lokacin muna can, in mun koma cikin gida nan ma kuma ba zama za a yi ba, zai ce mu shigo ɗaki. An lura? To sun mana komai, to kuma Allah ta'ala ya yi musu komai. Wannan aikin da muke duk da gudunmawarsa 70%, to da gudunmawan yaya Bashir Salisu Ruwan Tsa. A gani ko? Shi sa mutum yana batun ko Tijjaniya da mu Tijjaniya ne malle madarar ta mako. In dai ka san Ishaq Rabi'u, ka san Malam Salisu Ruwan Tsa, ka san me ake cewa hubisi layin malamai, ko nan hubisi shi an mai darasu. An lura haka da sauransu. To Allah akalla dai bawan Allah ne da Allah ya masa baiwa na bangarori daban-daban, kuma yana da taka tsantsan. Dan na tabbata yana da taka tsantsan hatta abin da ake kira da za a yi tarbiyyar da ake kira da azkar ɗin nan ko, to na taɓa masa tambayoyi a kai. An lura sai yake cewa to ba abu ne wanda ya kamata a ce ƙaramin mutum a shekaru ko a hankali ya kamata a ce yanzu ba karatun irfani ina muke yi kaman karatun tarbiyyar ruhi layi ne na karatun irfani. Kun ga dai yadda masu irfani ake kawo mana wani wajen an haɗu can da aka ce mana in bawa wai kai bawa a Allah, duk abin da ya dasa a gaba kallon Allah yake masa. Ba mun karanta a nan ba, in tuwo suka sa a gaba, kudura da irada Allah ya ta rufe su, ya zama ba tuwon suke kallo ba, Allah suke kallo. Har nake cewa to wannan ilimin shi ma mai zaman kansa ne, bari dan ba hankali kada kwakwalwar kan wani ya ciwo. Yawa suluki ko za ka yi suluki ɗin nan, to duk wanda wannan suluki din da sauransu. To amma tun lokacin nan kaga muna ƙaran da masa tambayoyi ke ya gaya man timetable din, sai ya zama kawai ma na ɗoro akai. Ina ah to ai ni na ma gama tarbiyyar, ai ba ma sai na shiga ba. Sane-sane irin waɗannan ƙawa'id din da sauransu, kaga sai ya zama abu. Na san akwai wasu yana daga cikin ƙanansa shi Allah ya masa rasuwa ma ana ce masa Malam Aqibu a rama ya rasu ko bara wancan ne. To sai ya zama tana cewa da su da wasu ƴan Jos guda biyu da aka akwai Malam Dallami, akwai Malam Abdulrahman, akwai wasu kuma.
To sai haka sai suka ɗan yi ita irin wannan shiga azkar ɗin. Kaga tunda su ni duk abin da zan sai na tambaye shi, kuma abin da ya gani akai nake tsayuwa. To sai zama ban yi ba. A fitowarsa na farko da aka yi, abin da ya fara gaya min shi ɗaya daga ciki cewa kai ashe malam Zakzaky ɗan aljanna ne. Shi ne farko abin da ya fara gaya, ya fito daga azkaru. Na ce kamar yaya aka yi? Shi ne yake ban labarin da ba sai na gaya muku ba. In mutum ya shiga Allah ai, to duk wani abu da yake da alaƙa da Allah ta'ala kana cin karo da shi. Kutubayya ne da waye. To yana fitowa farkon abin da ya fara gan cayi, ashe malam Zakzaky dan aljanna ne. Ce ya aka yi? Ce ai kajiyan da Allah ya ce mun a kansa. Allah fa daga to kaga to shi irin wannan bai kamata a ce mutum da yake dan lagwalago a wasu abubuwa ya shiga wannan irfanin ba, domin kuwa lallai al'amari ne mai zurfin gaske, lamari ne wanda ruhi yana fita. Ruhi in ka kai mabalag, akwai mabalag ɗin da za ka kai ruhi ya fita. An lura? To in aka ce kuma ruhi jiki ba ruhi ba a jiki yake ba, komai zai gani. To shi yasa kuma in mutum ya zo yana faɗa wani faɗa faɗan da gaske ne ya gani, amma kuma in ya dawo jikin kansa kwakwalwarsa shi ma wani lokacin ta yi in ya ga dai wani ɗan zabar haka. Allah ya gaji wani ɗan zabararre haka kai, saboda me shi ya ga abin da ya gani. Ko yanzu kamar mutum ne ya shiga ɗaki sai ya zo ya ga wani a ɗaki zaune, dattijo ne ko ba dattijo ba ne, ya gan shi da ido a tsaitsaye dogaye, an lura baki ma irin na kowa ne, ya ga kunne kuma ko ya shimfiɗa ɗaya ya zauna a kai. In ya leƙa ɗaki ya ce wa ya Allah, ya rugo da gudu. In ka je ga me ni ne wallahi ba ga abin da na gani ba, kai kuma da ka leƙo ɗakin sai ya zama bai wannan abin ba gani ba. Yaya za a yi da nutso ka? To kaga to irin wannan wanda ya wannan tarbiyyar in ya fito shine za ka ga an sami ɗan ishikali da maganganu da sauransu, amma shi yana faɗa maka haƙiƙa, ya sama ake ce haƙiƙa. To fal haƙiƙa hiyal haƙiƙa ɗin ai haƙiƙa ce yake gaya ma, zai kuma haƙiƙance wai kai me yasa alhalin ba ajin ku ɗaya da shi ba, kuma ba yanda za a ka fahimci. To irin wannan duk mun sha su a wajen su Yaya Bashir da kuma abin da ya shafi ɓangarori na tarihi da sauransu. Dan na san akwai lokacin da ya min takassusi akan kawai Abubakar Siddiq muke karatu, saboda ya kare ni da shi a ƙoƙarin ganin cewa kada a ja kafan mu a shi'a. An lura sosai ga ya wata rana zo na kai masa ma nuru a shiƙi na kuma da sauransu, da yake nuna mutum yana da karatu ai ba wani wahala. An lura akwai littattafan da daman gaske da sai dai in shiga ɗaki kawai in dai tun lokacin bugaggu kamar irin ni a wajen sa na san lisanin arabi, kuma yanzu ban ma sai dai in shiga kawai ɗakin sa in buɗe in yi abin da na ga dama in shiga littattafai da gashi nan iya ganin ka in ka shiga ɗaki zai ka zaɓa kai karatu ka fito ko baka lura ba. To kawai kwatsam ranar Juma'a da ta wuce sai aka ce mana, aka bugo min waya cewa ya tafi. An lura da muka je gaban kabarin nan ana binne shi, kawai abubuwan da na sani nake kallo. Yace yanzu wannan ban Allah abin da yake taskace cikin sa bayan da za a yi transfer ɗinsa ko ni ya dawo ma. Kaga in kayi kayi, in baka yi ba shi daɗin alakantuwa da bayan Allah kenan. In ka haɗu da su, in ka amfana, ka tsaya ka amfani da damanka, kaga kai ka ƙaru. In mutum ya ƙi kuma to daɗa sai wata rana nadama kuma ta zo. An lura in mutum ya ƙi sai ya zama wata rana da kansa ya zo yana nadama, yaya aka yi da kaza da kaza ya zama suka yi masa fauti, kuma fauti da yanzu gashi ya zama har abada. To alhamdulillah mun gode ya Allah da ya sa aka sami irin wannan, kuma sannan ya zama tana Allah ya sa masa, ya sa soyayya tsakaninmu da shi, don ko akan abin da ya shafa harka mutane aka tayar. Ta akwai lokacin da malaman ofisi an san su dai layin bayan ya garin nan da aka tasa na gaba da ragargaza da wasu irin addu'o'i, sai da aka fara sanarwa ma ga ranar da zan mutu. Na kwanta rashin lafiya aka fara sanarwa, tunda ya ƙi ya ɗau mataki a kaina to bari ka gani ko. To aka ba mu labarin wasu da aka suka zama a wani waje, ai ya kwanta bai da lafiya, cewa Uzair kanan yaya haka ake cewa, ce eh to ai nan da rana kaza ma zai mutu. An lura kuma na sha wuya sosai. To amma a daidai lokacin nan kuma ta Allah ba tasu ba, su suna zazzaga na masifa kuma kullum wai wannan magana ko to bari in faɗa, ai fadlullahi ce itihi man yasha. Suna zazzaga da masifa na addu'o'i.
Amma kullum Imam Hassan da Imam Hussein sai sun zo sun ce mun sai da Zahra ce ta aiko su su taya ni hira. Muhammad wa to kama sai in faɗa yanzu. An lura kullum ina kwancen nan kwanciyar da ake bisharar mutuwa zan ni kuma kullum in dai ina ne kaɗai a ɗaki, to abokan zama na Imam Hassan da Hussein ne kuma su ce mun sai da Zahra ce ta ce su zo su taya ni fira. To kuma ka sai Allah ya tsamar daga ni daga bala'in da aka zazzaga, amma wahala kan me sunan wahala na shata a wannan rashin lafiyar. To sai zamo su mutanen layin malaman sun sani, sun san abin da aka yi, sai kuma ga mu da yanzu ana gurgurawa. In lokacin yayi kuma sai ya zamo an tafi. To kamar dai irin waɗannan abubuwa na kasu ne a matsayin godiya ga Allah. To saboda haka kaga ya kamata mu musu ƴan addu'a koya take ko akwai addu'o'i da muka sani, amma yanzu zamu ɗauki gajeriya mu karanta du'a'ul mujir zuwa da duk wanda yake mujawara da waɗannan bayan Allah da muka ambata, da su Yaya Bashir ɗin da sauran ƴan uwanmu da suka rasu, ga Malam Hussein Rijiyar Lemo Juma'a da ta wuce muka so a yi addu'an sa nan, sai ya zama ruwa da zuro, ga batun tattaki ya zama ba a samu an zauna, shi ma ya rasu. To shi kaga ga Malam Musa a makaho ko ce mai ido ko yau Malam Musa mai ido da sauran dai duk yan wanda muka iya tunowa yanzu da wanda ma ba mu tuna ba, ga kuma baban Malam Sadi su wanda sai gina wannan makaranta. To kaga ai ba za mu manta da su, yau ma ya tafi shi. Saboda haka maka amanta da salatul wahsha, na san Malam Haruna in Allah da za su rubuta sunansa su dora a sama zuwa jima. To kaga sai zamo an yi la'akari da salatul wahsha ɗin nan tana da fa'idan gaske da rahama ga wanda aka yi wa. Zai mamaki in ka tura mutum salatul wahsha ta je masa, to shi kansa sai ya tashi an ce masa wannan wane ne, to muke ce masa halakakke, ce kai ai yana da isa a wajen Allah. To sannan zai san ka, sannan zai san kai ashe abin da kuke yi ba na wasa bane. Na san akwai wani mutum da ya fice da cin zarafin Malam Yakubu, amma da ya rasu sai da na yi masa tawa fasinan na ce in ji ni, ne wata kuma fasinan na ce a kai masa a matsayin Malam Yakubu, ne wata fasinan na ce a kai masa a matsayin Malam Turi. Duk wanda sai yana zaga yadda ne masa ne salatul washa na ce a kai masa, saboda malam lahira abin tausayi ce. Duk yanda kake da mutum in dai ya sa kafarsa a lahira to takun ƙarshe ya canza. Daman in tsama ce in mai anan duniya ne kuma ba tsama ba ce ba, a'a karantarwa ce cewa kaza ba kyau, ban yarda da kaza ba. In mutum har Allah ya taimaka ya gyara kan ya tafi to shikenan, amma yana shiga lahira to yanzu sai ka sake sabis ka koma mai jin tausayi a gare shi, kuma ya rage ga Allah madaukakin sarki, domin lahiran nan lahira haɗari ce. Ka gani ko? To kamar irin wannan shine. Saboda haka na'am, okay, gashi Malam Badar shi ma akwai mijin yayansa shi ma jiya waɗannan mutanen, ko da ke labarin kisan ne ba tabbatar da cewa jiyan ba ne, to barayi sai kama su a daji suka shi aka da aka kira sai su ƴan uwan da aka kama su suka ce shi an kashe shi, an sa su kuma su da suke tare da shi sun binne shi babu likkafani. Haka nan zai gina ƙasa iya kayan jikinsa in akwai, kamar yadda sojoji suka yi mana a Zaria. To amma kaga tunda mutum ne mai wulaya ko baran ba daɗe in dai an gane wajen za a iya zuwa a tono shi a gyara masa jana'izarsa. Mu ba mu da haufi akan almajiran Sharafuddin, kuma wannan fadala Allah ce da ya yi mana albarkacin Malam Zafi. Kisa nake cewa duk kunci da wahala in an ciza a rinka busa jama'a. In jaraba ta kai jaraba, fitina ta kai fitina, to ka auna practical ɗin da Allah yake mana a ƙarƙashin wannan bawan Allah. Wannan ma'auni ne da ya isa ka tsaya cak an lura. To kaga kamar wannan za a iya, tunda a cikin dajin ne na yankin da aka kashe shi wannan mijin ya yi Malam Badar, ai ko wasu ƴan uwa shekaru da suka wuce tun kan mawaƙiya da aka taɓa ɗiba aka je cikin daji aka kashe su. Sun daɗe a cikin dajin ba a sani ba, sai daga baya aka iya gano su. Ga su nan sosai lafiya lau inda suke aka kashe su. Sai aka zo aka gaya wa ƴan uwa, aka sanar da su sai a zare sai suka sa aka ɗebo su aka zo aka yi masa jana'iza duk daɗewar da suka yi. Kuma kwanakin can na bamu labari ko in ce shekaru 2 kamar 3, maman Shahida Fatima take cewa mutanen da suka da ƴan Boko Haram ko sojoji zamu ce ko ƴan Boko Haram dai da ma muka ce dai a Maiduguri, to wanda suka halaka a Goza a daji suka zubar da jama'a, gawarwaki ne gashi nan ba adadi. Amma ta ce da aka samu fursar da za a shiga dajin a je a duba gawawwakin, duk wani baraza da aka san almajirin Malam Zakzaki ne, kayan jikinsa ma ba abun da suka yi balle shi.
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Maman Shahida Fatima ita ta kira take ga take cewa babana mu gode Allah. Mutanen mu na Goje da an kashe, ka san magana bare bare. To an je wajen sa an same su kowa da aka je wajen gawawwaki ne kwance, tace amma sistoci sai guda ake. Mutane ga yana an manta ma adadin kwanakin da aka yi da kashe su, amma ba wai jikinsu ba, a'a kayan da suka sa ma ba abin da yayi. Ka gani ko? Kayan da suka sa ma ba abin da yayi na jikinsu. To kaga wannan falala ce ta Allah madaukakin sarki, duk albarkacin wa? Albarkacin wa? Ku faɗa jama'a, ko tsoro kuke ji? Albarkacin malam Zakzaki hafizahullah, tunda ba mu samu komai da wannan hanya ba in ba ta ci ba. To duk ire-iren waɗannan za mu sa a cikin addu'a, kuma du'a'ul mujidi ɗin nan za mu haɗa da ita 'yan sandan Najeriya, amma ba gaba ɗaya ba, wanda ya ji daɗi da wanda suka ba da umarni akan abin da aka yi na wulaƙanta 'yan uwanmu, musamman keta alfarmar mata da suka cire musu hijabi suka tsiraita su kuma suka yi bidiyo suka yaɗa a duniya. To su ma suna cikin wannan addu'a. Allah ya tona musu asiri, Allah ya tagayyara rayuwarsu, Allah ya lalata su, Allah ya watsa al'amarinsu, Allah ya saka musu nadamar da ba su da mafita a cikinta. Saboda manzon Allah ya fasata da aka wulaƙanta hijabi, ya yanke wa matasan Bani Qurayza kamar yadda na faɗa ɗazu gaba ɗayan su hukuncin kisa. To za mu karanta wannan a ƙarƙashin hukuncin da annabi ya yanke na kisa akan matasan da suka wulaƙanta hijabi. Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da wannan hukunci a 'yan sandan da suka yi wannan operation ɗin. Amma wanda suka yadda suka ji daɗi da abin da aka yi, wanda aka yi bai ji daɗi ba tilan dan yana cikin aiki ne a ƙarƙashin su, to a nan Allah kai ka sani da za ka yi da su. Amma wa'annan babu ragowa tsakanin mu da su. Allah ka zazzaga musu bala'in da ba su taɓa tsammani ba. To saboda haka za mu karanta wannan duk a madadin wa'annan bayan Allah. Na'am.
Jiya akwai labari da ya zo a Gaidan.
Na'am.
Su ma jami'an tsaro sun je sun buɗe wa 'yan uwa wuta har sun ƙona tuta, an samu shahidai.
Haka aka yi. Ana lailatul tarbiyya. Yawwa, lalle a lailatul tarbiyya ba. To kaga abin set up ne ko? To kaga sai dai me ya kamata mu riƙe? To ka gani, na gani manta ne ban faɗa ba. Jami'an tsaro lalle sun zo su ma sun buɗe wuta. Da an tabbatar jami'an tsaro ne kenan. Da ana tunanin wai ko ƴan to da man dai dan juma ne dan jimmai da ƴan Boko Haram ƴan bindigan dajin.
Bindiga suka ce, amma wannan tutar Falasɗin.
Yawwa, to kaga su ka gani ko? To kaga kaman wannan abin ne da ake aina mutanen
An ce da sassafe sun zo suna tambaya, sojoji sun zo suna tambaya wai ya aka yi.
ka ji ko? To saboda haka Allah ya sanya aka yi ko? To insha Allah wannan shine du'aul mujir. Na san akwai abin da ya shafi abin da ake cewa ajirna minan nari ya mujir. Duk abin da za a ce ajirna minan nari ya mujir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجيب. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب. سبحانك يا فتاه تعاليت يا مرتاح. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب. سبحانك يا مبدئ تعاليت يا معيد. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم. سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور.
سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد. سبحانك يا حنان تعاليت يا منان. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث. سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت. سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق. سبحانك يا أنيس تعاليت يا مؤنس. سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل. سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير. سبحانك يا حفي تعاليت يا مليك. سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود. سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار. سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور. سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ. سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال. سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق. سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق. سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع. سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع. سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال. سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي. سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر. سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم. سبحانك يا داعم تعاليت يا قائم. سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم. سبحانك يا غني تعاليت يا مغني. سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي. سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي. سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر. سبحانك يا أول تعاليت يا آخر. سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن. سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى. سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول. سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم. سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد. سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد. سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير. سبحانك يا والي تعاليت يا عالي. سبحانك يا علي تعاليت يا أعلى. سبحانك يا ولي تعاليت يا مولى. سبحانك يا ذريء تعاليت يا باري. سبحانك يا خافض تعاليت يا رافع. سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع. سبحانك يا معز تعاليت يا مذل. سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر. سبحانك يا عليم تعاليت يا عليم. سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع. سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع. سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب. سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل. سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف. سبحانك يا رب تعاليت يا حق. سبحانك يا ماجد تعاليت يا واحد.
سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم. سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع. سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف. سبحانك يا فرد تعاليت يا وتر. سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط. سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل. سبحانك يا مبين تعاليت يا متين. سبحانك يا بر تعاليت يا ودود. سبحانك يا رشيد تعاليت يا مرشد. سبحانك يا نور تعاليت يا منور. سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر. سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر. سبحانك يا محصي تعاليت يا منشئ. سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان. سبحانك يا مغيث تعاليت يا غياث. سبحانك يا فاطر تعاليت يا حاضر. سبحانك يا ذا الإلج والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال. سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وكذلك ننجي المؤمنين. وكذلك ننجي المؤمنين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. والحمد لله رب العالمين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. وحسبنا الله ونعم الوكيل. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا تقبل منا على التمام وبعض أجرها إلى أرواحهم. اللهم اغفرهم وارحمهم وارحمنا بعدهم وغسلهم بالماء والثلج ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعلنا في قوم تحبهم ويحبونك أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيلك ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل منك تؤتيه من تشاء وأنت واسع عليم. اللهم انصر إمامنا زكزكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو وبحب برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم عجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك وضيع نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنون ناصر الرفاعي ووضيع جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر. وأحلل بهم غضبك وعذابك يا إله لك رب العالمين. إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salat ala Muhammadin wa alihi tayyibin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah.